Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku yadda za ku cike tallafi na NIRSAL, wato Microfinance Bank, wanda za a bada babu kuɗin ruwa a ciki. Saboda haka idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya amfana. Sannan kuma idan ka tashi, kada ka yi skipping ɗin wannan bidiyon, ka kalla daga farko har ƙarshe, saboda za mu yi muku bayani yadda za ku cike shi dalla-dalla ba tare da ka samu wani matsala ba. Saboda haka da farko abin da za ka yi shine idan ka zo za ka zaɓi wanne kake so ka cire, wanne kake so ka cika. Saboda haka za mu cika wato ainihin household, kai tsaye za mu zo mu taɓa nan. Sannan link na website nasu za mu ajiye muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment na farko, sai ku je ku yi register. Da zarar ka taɓa, zai buɗe maka wannan fuskan kamar haka. Abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa wannan next ɗin kamar haka. Sai ka taɓa continue. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, da zarar ka taɓa zai buɗe maka inda za ka sa BVN ɗinka. Wato abin da za ka yi shine a nan wajen za ka sa BVN number ɗinka. Saboda haka bari mu sa BVN number ɗinmu a nan. Da zarar ka gama sa number BVN ɗinka, abin da za ka yi, daga gefen nan za ka ga inda aka rubuta validate BVN, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi, za ka jira zai yi searching, wato zai nuno ma kamar yadda kuke gani. Gashi nan yanzu ya riga ya gama searching, ya nuna mana next, click to next button. To kai tsaye za mu zo mu taɓa next. Da zarar ka taɓa next, kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mana sunanmu, gashi nan Sadiq Ali Musa, male, ga date of birth namu, kai tsaye sai mu taɓa next. Da zarar ka taɓa next, abin da zai fara kawo maka shine zai baka wannan fuskar kamar haka. Idan ka duba daga farko, abin da za ka fara yi, za ce ma title, wato za ka ga in ka taɓa kamar haka zai buɗe maka jeri, za ka ga Mrs, Mr, Mr. To kai tsaye za ka zaɓi title ɗinka, za ka zo ka saka email ɗinka a ƙasa, sannan ka yi confirming ɗin shi a nan. Sannan a nan za ka zaɓi marital status, wato kana da mata ko ba ka da shi. Sannan a ƙasansa za ka zo ka saka number wayarka, sannan za ka zo ka zaɓi state, za ka zo ka zaɓi state ɗinka a ƙasa, za ka zo ka zaɓi local state original, sannan a ƙasansa za ka zo ka zaɓi local government. Sannan kamar yadda kuke gani, ga nan state origin, nan kuma za ka ga nan religion of origin. Bayan ka zaɓi local government, a nan zai baka dama ka ƙara zaɓa, wato a ƙasansa kuma a nan za ka ga inda aka rubuta address line one. To address line one ɗin nan, abin da ake nufi a nan za ka sa wato ainihin adireshin ka inda kake. Sannan ga address line two, nan ko da baka sa komai ba, ba matsala. Sannan a nan an ce high education and educational qualification, wato matakin karatunka a ina ka tsaya. Sannan number of dependents your house. Sannan a ƙasa nan za ka zo nan an tambaye ka select your NIRSAL FMB branch, wato a nan za ka taɓa ka zaɓi wani branch ne ka fi kusa da shi na NIRSAL, kai tsaye za ka taɓa. Sannan a ƙasa ga nan inda suka ce "Do you have account with NIRSAL?" Idan kana da account da NIRSAL Bank za ka taɓa yes, in baka da shi sai ka taɓa no. Saboda haka yanzu bari mu cike wannan bayanan namu gaba ɗaya. Kai tsaye da zarar ka gama cike wannan bayanan, ka kammala cike bayanan ka kamar haka. Ga shi nan yanzu kamar yadda kuke gani, mu yanzu mun riga mun cike bayanan mu, komai ga shi nan ya tafi successful. Abin da za ka yi kawai, za ka zo ka taɓa next. Da zarar ka taɓa next, kai tsaye zai ƙara kawo ka wannan fuskar. A wannan fuskar idan ka zo ka duba kamar yadda kuke gani, ga shi nan a sama nan za ku ga gashi nan sun bamu zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko abin da suke nufi a nan wato shine kana so a baka wannan kuɗin ne domin ka yi ka sayi kadara da shi, ko kuma a zaɓi na ƙasa kuma sun ce kana son ka karɓi wannan kuɗin ne saboda ka yi kasuwanci. Saboda haka mu yanzu za mu taɓa wato ainihin zaɓi na biyu, saboda muna so mu karɓi wannan kuɗin ne saboda kasuwanci. Ga nan sun ce "Items to purchase", wato za mu rubuta abin da muke siyarwa kenan a nan wajen.
Saboda haka yanzu bari mu rubuta abin da muke sayarwa misali. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na kammala cika dukkanin bayanai da ake buƙata a nan wajen. Abin da za ku yi a nan shine idan ka zo ka rubuta TIN ɗin abin da, wato misali a nan ka zo ka rubuta abin da kake siyarwa, a ƙasa nan idan ka saka adadinsa, sannan nan wani lokaci idan ka zo rubuta kuɗin zai dinga ba ku matsala. To abin da za ka yi shine kai tsaye za ka fita ka je ka nemo wato ainihin ka shiga notepad ɗin a wayarka. Idan ka buɗe notepad ɗin wayarka, misali ace kuɗin abin da za ka rubuta 5,000, misali in ka rubuta 5,000, to kawai kai tsaye sai ka yi copy ɗin shi kamar haka. Da zarar ka yi copy kawai kai tsaye, misali bari in kwafi wannan 40,000 misali. Misali abin da nake siyarwa wannan 40,000, to kai tsaye zan yi copy ɗinsa. Bari in kwafi wannan. Da zarar ka yi copy ɗinsa kai tsaye kawai za ka dawo kai tsaye cikin website ɗinka, kawai sai ka matse kanshi kamar haka. Da zarar ka matse kansa kawai sai ka taɓa pasting. Wato da zarar ka yi pasting shi kenan za ka kalla wato ainihin kuɗinka ya riga ya zauna. Wato wannan ita ne cikakkiyar hanyar da za ka bi cikin sauƙi ka rubuta kuɗi. Saboda wani lokaci idan ka zo wajen rubuta kuɗin, misali kamar haka, kamar yadda kuke gani, yanzu a nan bari na rubuta kamar misali ace in sa 5,000. Misali bari in sake, misali ace in sa kamar 2,000 kamar haka. To da na rubuta kuɗin kai tsaye ina taɓa wani waje, za ku kalla cewa kuɗin da na rubuta wato ya goge. To da zarar ka buɗe notepad ɗinka ka rubuta adadin abin da kake buƙata, kawai kai tsaye abin da za ka yi, ka yi copy ɗin shi kamar haka. Kawai kai tsaye za ka taɓa copy. Da zarar ka taɓa copy ka dawo kamar haka, to sai ka zo ka taɓa wajen, sai ka matse shi, kawai sai ka taɓa paste. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun riga mun yi pasting. To da zarar ka gama abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa next. Da zarar ka taɓa next, kawai abin da za ka yi shine zai baka wannan zaɓin kamar yadda kuke gani. Zai tambaye ka ina ka sami wato ainihin wannan sanarwa na cike wannan tallafin. Kai tsaye za ka zaɓa Facebook ne, CBN. Saboda haka ni yanzu kawai bari na taɓa Facebook kai tsaye, sai yanzu na yi clicking a wannan box ɗin kamar haka. Da zarar ka yi clicking, abin da za ka yi kawai za ka taɓa submit. Da zarar ka taɓa submit shi kenan kawai gashi nan already yanzu ka riga ka tura musu ka yi register na cika wannan tallafi. Kawai kai tsaye abin da za ka yi, za ka taɓa close. Saboda haka wannan ita ne hanyar da za ka cike tallafi na wato ainihin NIRSAL Microfinance, wato a mataki na household. Sannan masu CAC kuma in sha Allahu za mu kawo muku bidiyo kan yadda za ka cike wato tallafi na microfinance da CAC. A bidiyon mu na gaba in sha Allahu za mu kawo muku yadda za ku cike wannan tallafi da CAC. Saboda haka wanda suka yi CAC su ma suna da damar da za su cike wannan tallafi, kuma sannan za su samu ₦2,500,000 abin da za a baka idan kana da wato register na CAC, wato company name business name registration. Idan kai baƙo ne a wannan channel namu, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana alamar like, sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa da abokan arziki kowa ya amfana. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.